Fatan shugaban ƙasa ka duba matsalan man nan har yanzu. To kai ka taimaki mutanen al'umman Najeriya suna cikin hukuba, ka tunkari man fetur ka rage raɗaɗi, ka tausaya mutane. Man nan fa na al'umman Najeriya ne. To al'umman Najeriya, al'umman ka suna cikin wahala, al'umman ka suna cikin tsanani, al'umman ka sun matsu, talakawa na kuka. Wallahi da duk wanda ke Najeriya ya san cewar talaka na shan wahala, domin in kai mai dama ne kana da dan uwan da ba shi da dama. Saboda in ka duba yatsunka, Allah bai azurta mu duka kowa ya zama mawadaci ba saboda tsananin. Wallahi in ka fito yanzu da safe, kai dai sai a hankali. Amma al'umma roƙo taimako, wanda bai kai yayi roƙo ba zai roƙe ka, wanda bai kai nemi taimako ba sai ne, wanda da ba ruwansa in yunwa ta kashe shi, amma zai zo na cara. Wannan farashi na man fetur ɗin nan shine ƙashin bayan doron shiga fitinan mutane, saboda mafi yawan motocin da ake kai komo a ɗauko yanzu, a ɗauko ma magi daga Kano, nawa za ka biya? Saboda man mota zai ɗauko. A Bauchi ba za a zo ba wani wajen da za ka zo illan kwantena ko wani abu da za a sauke kayan kai tsaye daga jirgi. Abu ne wanda yake za a je Kano ne a saro shi a kawo Bauchi, daga Bauchi a wuce da shi Bogoro, daga Bauchi a wuce da shi Gamawa, daga Bauchi a je da shi Bura. Duka fa wannan transportation ɗin sai ya koma kan kuɗin magi guda ɗaya.